إنما تجزون ما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Litinin 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 18 ga watan March, watan uku kenan a miladiya, shekara ta 2024. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabarta wannan wata na Ramadana da aka saukar da ita a cikin sa. Muna cikin wannan sura, suratul Tahrim. Mun ji dai inda muka shiga cikin lamarin rayuwa ta Sayyidina Rasulullahi da iyalansa. Bayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jawo hankalin al'umma manzo Allah gaba ɗaya, kowa ya ja hankalin iyalansa ya dora su akan bin Allah da sunnar Manzon Allah. Shine ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku masu imani, ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Wanda Allah ya faɗi siffanta ita wannan wuta kamar yadda karatu ya gabata jiya, cewa makamashin wannan wuta mutane ne da kuma duwatsu. Allah ya faɗi mala'iku ne suke kula da wannan wuta, suke azabtar da halitta. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun, akwai mala'iku masu kaushin hali, haka Allah ya shirye su, su ma ibada suke yi. Shidadun, masu tsananin ƙarfi ne waɗannan mala'iku, waɗanda suke la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da aka umarce su ne kadai. Sai Allah ya kira ya ce, ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku waɗanda kuka yi kafirci, la ta'tadiru al-yawma. Ma'ana hikaya ce ta halin lokacin da aka ci kuma kafiran za a yi musu azaba dangane da waɗannan mala'iku masu kakkaushin hali na azaba. Haka aka yi hayya su, haka aka halicce su, kuma shidadun, masu danƙa ne, irin su khuzuhu fagullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'a 70 zira'an fasluquhu. To wannan shine abin da shi kafiri in an kama shi za a jefa shi, to shine ba shi da ta cewa, kawai an gama. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke kawo siffar yanda ake danka su cewa yayi wallazina kafaru la ta'tadiru al-yawma, ya ku waɗanda kuka kafirci a yau kan ku kafa wani hanzari. Za a gaya waɗannan kafirai a ranar kiyama cewa uzuri a yau baya amfanarwa. Kadai dai innama Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo harafi na ainihin adatul hasri, babu ƙari babu rage, magana dai kawai ta ƙare. Innama tujzauna, kadai dai ana saka muku ne ma kuntum ta'maluna, abin da ku kasance kuke aikatawa a duniya, yau shine abin da ake muku sakamako a kansa.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
To kamar yadda sunnar Qur'ani take wakana, duk lokacin da aka kawo ayoyin azaba hankalin mu'minai zai tashi, ji kaman ba za a samu rahama ba. Haka a duk lokacin da Allah ya saki maganar rahama, to shedan ma sai ya sa lamiri, ya sa rai ko zai samu rahama. To da an yi maganar sakamakon kafirai, sai a biye abu kuma da sakamakon mu'minai. An ji faɗar cewa kafiri ba a bashi wata dama ya kafa wata hujja ko wani uzuri, kawai dai sakamako za a yi kafirai da abin da suke aikatawa. To Allah sai ya kira kuma mu'minai, hankalinsu ya kwanta. Irin wannan magana da ake ta azaba ba da su mu'minai ake ba. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku wanda ku a ciki, sai dai kullum tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuhan, wato gaskataccen tuba, tuba na gaskiya ba na yaudara ba. Bi Allah yu'ada ila dhanbi, idan mutum zai bar zunubi ya niyya Allah ya kuda ila dhanbi bima baqi alaihi min umrihi. Tun a halari mun ji wannan ka'idar tuba, wato tuban da babu niyyar komawa, ko da tsautsayi ya sa bawa ya koma, to Allah zai masa gafara. Babban abin da ba a so bawa ya zamana a ce ya bar yin zunubi ne kawai saboda halin yin zunubin ya ƙare, ko damar da zai yi zunubin babu ita, amma yana nan yana jira duk lokacin da dama ta samu zai koma fantamawa. Domin akwai zunubin da baya yiwuwa sai da kuɗi. Mutum sai kuɗin suka ƙare, ko mashayin giya ne, ko mazinaci ne, ko wani dai zunubi dole sai kana da dama za ka yi. Sai zama na kuɗin sun ƙare, mutum ya ce to ya haƙura sai in Allah ya sake kawowa. Kaga wannan ba tuba ba, tilas ce ba haƙuri ba. To abin da ake so mutum ya niyya da barin zunubi ba zai sake komawa ba. Idan tsautsayi na ajizanci na ɗan adam ya sa ya sake komawa, in ya yi istighfari Allah zai karɓa. Saboda haka Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah, tuba wanda yake gaskatacce inda ba za a niyyar komawa ba. Asa rabbukum, idan kun yi haka Ubangijinku dab ike ayyukaffira ankum sayyi'atukum, ya sitirta muku dukkanin munanan ayyukanku, wa yudkhilakum jannatin, kuma ya shigar da ku cikin aljannatai gagarumai, waɗanda aljannatan nan tajri min tahtihal anharu, ƙoramu suna gudana ta tsakankaninsu. A wannan rana filin kiyama kuwa, yawma la yukhzillahu nabiyya, ranar da Allah yi wa annabi alƙawari ba zai kunyata ba. Daman Allah bai kunyata manzon Allah ba, amma Allah ya tanaji ranar tashin alkiyama ne. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wulidana shiba as-sama'u munfatirun bi kana waduhu maf'ula, ko irin su yawmut taghabun, ko irin su yawmul firul mar'u min akhihi, yawmul ifdahi kenan, yawmut tublas sara'ir. To wannan rana Allah ya tanaje ta ne dan matsayi na sayyidul wujudi. Yana cewa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyaba saka rabbuka makaman mahmuda. Ranar da kowane annabi yana cikin firgici, yana cikin jin tsoro, a je gurin annabi Adam ya ce ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, Annabi Musa ya ce ba zai iya ba, annabi Isa ya ce ba zai iya ba. Ranar ta mai makamul mahmudi shi. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi yana ta kansa, amma manzo Allah ta yake ummati ummati. To yawma la yakhuzillahu nabiyya, ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Nan mai tafsiri na Jalalain ya ce la yakhuzillahu bi idkhalin nar, cewa ba zai shigar da al'umma masoyan annabi wuta ba. Duk masoyin annabi ba zai shiga wuta ba. Eh, da soyayyar manzon Allah ake yin nisa a halara Allah, saboda soyayya ce take haifar da soyayya, wato biyayya. Allah ba zai kunyatar da manzon Allah ba da waɗanda suka yi imani a ranar kiyama. Wa huwa yawmul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Shawul Salam ya ce wannan rana fa dama rana ce Ta manzan Allah. Mayala amin hutta jawabuhu fil hutta min rabbih saltuta washfa ladaina tuqbali. Ranar abin da annabi yake so shi za a yi masa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, a nan za ta aiki. Yawmul Mustafa sallallahu alaihi wasallama yukrimuhu Allahu fihi, Allah zai girmama manzan Allah a wannan wuni, wa man ma'ahu, shine da waɗanda suke tare da manzan Allah, masoyansa kenan. Wala yukhzihim, Allah ba zai kunyata su ba. Ranar ta annabi ce. Shi za malamu shawul Islami ke gaya ma wani bacci yake cewa fa ya waiha man amsa Muhammadu khasmahu lada yawmi hashar jinni wal insi wal washi. Kai co abin tausayi wanda za a ce yana rigima da manzan Allah, a ce mutum shi maki ne a wannan rana a ce ya fito, ai wuta kawai zai tafi. Lada yawmi hashar jinni wal insi wal washi, ranar da za a tattaro mutane da aljanu da kuma dabbobi. To ranar da ya ta sai na Rasulullahi ce shi zai yi ceto. Su waɗannan muminai kuwa nuruhum, haskensu da Allah zai ba su, ya sa'a yana kai kawo wannan hasken, ma'ana suna cikin haske, hasken yana kai kawo baina aidihim, ta gabaninsu su waɗannan muminai, wa bi aimanihim, yana zagaye su ta damarsu wannan haske, kuma suna ƙasƙantar da kai ga Allah, suna cewa wato ya na rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, atimim lana nurana, Allah ka cika mana wannan hasken. Lamma ra'au, lokacin da su mu'mine suka ga annal munafiqina, munafikai, tufi'a nuruhum, an bice hasken su. Munafiki ba shi da wani haske, kamar yanda ya zo da sigar yaudara, muzazzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Shi munafiki baya can baya can, ya je gurin mu'minai, wai za laqul ladina amanu qalu amanna, wai za khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kamar yadda suratul Baqara ta dinga bayyana halayen munafikai. To saboda haka tunda idan suna cikin mu'minai suna cewa su tare da mu'minai suke, kuma idan suka je gurin kafirai sai su ce ai muna tare da ku, abin da yasa muka shiga cikin waɗancan jirga su muke, gidadawa ne, wayo muke musu. To aljaza'u min jinsil amal, idan an tashi ranar tashin alkiyama Allah sai ya saka musu da irin halinsu, sai ya dan ba su haske. Idan an gama hisabi an zuba kafirai a wuta, to su munafukai sai a dan ba su haske, sai su hau kan siradi suna hango hasken mumine, suna wato nesa da sun zo sai tun wani wato kadarko, sai a ginda ya kadarkon, sai hasken su ya mutu gaba ɗaya. Su munafukan su kuma mumine sun tafi aljanna, sai su dinga cewa da muminai wato unzuruna naqtabis min nurikum, ku saurara mana mu dan samu hasken ku mana, yau ba hasken. To ai daman a duniya kuna tsakanin kafirai da muminai ne, to yanzu shi yasa aka ba ku kuka biyo muminan kamar za a tsallake gaba ɗaya. Saboda haka naqtabis min nurikum qila rji'u wara'akum faltamisu Nura, sai su ce ku koma bayan ku, kuje akwai haske nan ku koma. Kaga sun yi rayuwa da sigar yaudara, su ma yanzu sai a saka musu. Saboda haka duriba bainahum bisur, sai a sa kadarku a tsakani, lahu babun batinuhu fihi rahama, wato can ɓangaren muminai rahama ce, nan kuma ta bayansa azaba ce. Shine Bahaushe yake cewa mutum ya katan bakatantan, a ce yayi babun batinuhu ma Bahaushe yake cewa babun batinuhu yake cewa, amma babun batinuhu wato sai ake musu tunda su kofofi biyu ne ai, domin ta inda aka sami istiqaqin sunan munafiqu daga ne, daga nafiqa ne, wato yanyawa mai ramuka da yawa. In ka je birnin Yanyawa inda ta sansani za ta samu ramuka da yawa, ɗaya rama yana yin irin wannan. In aka je sansanin sa ya ƙofa ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, kana tsammanin yana nan ka baka yamani ba, baka yi aure ba, sai ka ji fit ya fita ta can. To Yanyawa ce da wannan, shi za ka sa munafiki irin wannan ƙofofi da yawa. To shi za aka yi musu irin wannan aljaza'u min jinsil amal, tunda sun ce suna yaudara ne, inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim wa yamuddu fi tughyanihim ya'mahun, ko kuma yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una, ko kuma wa ma yukhadi'una, wa ma yukhadi'una shine warshu ai, wa ma yakhda'una habsu ne, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba za su gane ba ne, Allah ba a yaudararsa.
Allah shine mahalicin kowa da komai. Saboda haka ya wa shu'urun fi qulubihim marad, haka da Allah dinga lissafawa. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yake sa su mu'mini su gaba da addu'a ɗin nan, saboda sun riga sun ga an bisha hasken mu'minai. Almuslimuna yatadarra'una ila Allah, su musulmai kullun suna kaskantar da kai zuwa ga Allah. Yadlibuna itmama nurihim, yatlubuna itmama nurihim, suna neman Allah ya cika musu haske. Shi mu'mini kullun su ake ya dinga jin Allah sabo a gurinsa, ma'ana yana jin tsoron Allah, kada ya ce ya kankance, kada ya zamana a samu wato amnu min makarilla. Bawa ya dinga roƙon Allah ya cika masa komai, Allah ya cika mana dukkan al'airai. Shine itmama nurihim ila an yasulu ila aljannati, har zai zamana sai sun shiga aljanna. In suka shiga aljanna kam, to nan ne gurin tabbata har abada. Allah ya sa mana ciki. Kuma su mu'minan suna ci gaba da addu'a, suna wa ghafir lana rabbana, ya ubangijin mu ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadirun, kai mai iko ne akan dukkanin komai.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kira sai na Rasulullahi da wannan kiran da yake masa, ya uta ranka ya daɗe, ko your excellency ko honorable ko duk kololuwa suna ya unnida'iya ne. A kira shi ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Inna khatamal anbiya'i faqa arsalal anbiya'i. Cikamakin annabawa yayi wa annabawa fintinkau da ya unnida'i ɗin nan. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara, lalle ka yaƙi kafirai, bisaifi da takobi, wal munafiqina, ka yaƙi munafikai ma bil lisani da harshe da hujja. Shi munafiki da harshe ake yaƙarsa, a dinga kwankwasarsa ana tona asirinsa, ya ji kaman ma an ga abin da yake yi. Shi sa suratul tauba da ta sauka akan wannan, ko bismillah ba a yi. Sunanta suratul ifdah, surat tozartawa. Haka idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Idan sun zo gurin ka ya rasulullahi, idza ja'aka almunafiquna, idan munafikan zo gurin ka, qalu, sai su dinga cewa nashhadu innaka la rasulullah, wallahi muna shaidawa kai ma'aikin Allah ne. Sai Allah ya ce a'a, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah yana sane kai ma'aikinsa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah yana shaidawa lallai wato munafikai ƙarya suke yi, ba su imani ba. Saboda haka nan sun ce na shahadu, sai Allah ya ce a'a, wallahu ya shahadu. Ba su za su shaida cewar annabi annabin Allah ba ne, a'a, Allah ne zai shaida, tunda sun kawo da wannan. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wato bi saifi wal munafiqina bil lisani wal hujjati wa galuz alaihim, ka kaurara maganganu a tare da su. Idan aka a ifsha'in sirri aka faɗa halin munafiki, sai ya tsumu tsumu ya ga kaman za a tona masa asiri. Saboda me? Saboda alqur'ani ya san halinsa, ya san halinsa, mai alqur'anin ne ya halicce shi. To a nan an ce wa galiz alaihim, ka kaurara maganganu a kansu, bil intihari, da daka musu tsawa, da gwasale su, wal makati, da azabtar da su. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu wuta ce ta jahannam. Wa bi'sal masir, lalle makoma ta yi muni idan ya zamana a ce wuta ce makoma. A nan Maulana Shehul Islami zai da fito da daraja wadda Allah ya ajiye wa manzon Allah cikin wannan nassi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon Allah, ya kai wannan annabi, ya ƙi kafirai da munafukai kuma ka kaurara, wato kar ka yi irin halin nan naka da muka sanka, halin nan na sanyi, na rahama, na jin kai, nan a fagen yaƙi ne. To amma ga shi a gurin Annabi Musa da Annabi Haruna, Allah ya ce iza hawa ila fir'auna innahu daga ko qula lahu qawlan layyinan. Idan kun je gurin fir'auna ku gaya masa magana mai sauƙi, mai daɗi, mai laushi, ku gaya fir'auna wannan. Allah ya umarci Annabi Musa da Annabi Haruna akan wannan.
Lausasawa za su. Shi kuma Annabi Muhammadu aka ce zafafawa zai, kaurarawa zai. To ina waɗanda za su iya fahimtar me balaga Qur'ani take nufi ana? Domin ana samun waɗanda suke maƙiya na manzo Allah su ce ai wasu annabawan sun fi annabi daraja, wasu annabawan sun fi annabi Muhammadu matsayi. Shi yasa Shehu Ibrahim yayi wancan littafi na Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdalu man da'a ila Allah wahada, shi wato taurarin shiriya cikin kasancewar annabi Muhammadu shine ƙololuwar mafificin wanda ya kira ga Allah kuma ya shiryatar. Babu wani annabi da ya fi annabi Muhammadu, babu wani manzo da ya fi manzan Allah, babu wani ulul azami da ya fi manzan Allah. Saboda haka a nan kaga Allah ce da manzan Allah kaurara. To ina hikimar haka? Hikimar annabi mai sanyi ne, tunda ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda kai rahamar Allah ce ya Rasulullah, ka zama mai sauƙi a cikin su, da ka zama mai kausar zuciya, walau kunta faddan, da ka zama mai kaushin hali, galizal qalbi, mai zafin hali, mai zafin zuciya, lam faddu min hawlik, da sai kowa ya dare ya baka ya Rasulullah. To shi kuma rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To a nan kaga sai Allah ya ce kaza ba, saboda ya saba da saukin hali, shi zai ce ma duk ƙone. Kana gani a wani gari a nan an ce jihar Delta ne a Najeriya, sun yi wa sojoji rashin mutunci shekaran jiya wancan, sun kashe sojoji wajen guda 16. Wajen jiya ne ko shekaran jiya sojojin sun je sun babbake garin. Haka aka je Zaki Biam a lokacin Obasanjo wancan lokacinsa. To saboda haka shi soja kisa aka nuna masa. Shi yasa idan ana magana sasantawa sai dai a kawo yan sanda da makamacin irin wannan. Amma in ka ga maganar soja, soja ta ɓaci. Kuma ya kashe, ya ƙona, ya take, ya jefa a ruwa, ya bindige, kuma in wata yayi a biya shi. Shi kuma can ga wani ma'aikacin jiya can likita an ɗauke shi ya ba da magani, ya lallami, ya komai, shi ma a biya shi. Kuma duk ƙarƙashin gwamnati suke. Ba gwamnatin Allah take. Allah ya yi annabawa suna da zafi. Eh, kaga kaman Annabi Musa mai zafi ne, kutuba yake yi, sasanta rigima fa zai zo yi kutuba mutum ya mutu. Za mu zo daidai gurin. Wa kaza Musa fa kaza alaihi. Eh, Annabi Musa kenan. Ya zo raba rigima fa ya akai, haza min shi'ati wa haza min aduwi. Fastaka zawalla min shi'ati allazi min aduwi. Fa kaza Musa fa kaza alaihi. Karfi ne da shi na mamaki. Annabi Musa kenan. Ai ya zo lokacin da ya tafi ganawa da Ubangiji, ya bar Annabi Haruna da shi da sauran mutane. Sai mutanen Annabi Musa su koma suka bauta wa ɗan maraƙi. Yana dawowa Annabi Haruna fa ya girme shi, ya fi shekaru, amma yana zuwa cikuma gemu sai ya bana umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqata bayna bani isra'ila wa lam tarqu qawli. Yana ya haƙuri dan uwana, kanka cikume ni, zafi ne da Annabi Musa. A to Annabi Musa da zafin sa ana gaba ta malam, ka manta mala'ikan mutuwa. Ji hadisi ne fa na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ikan da aka wakilta ɗaukar rai, ala gafata malam, da kiri da muzu yake zuwa. Ya zo ya ce salamu alaikum, mun zo karɓar rai. Haka yake zuwa. To kai mala'ikan mutuwa kawai za ka turo gurin Annabi Musa. Da ya zo ya ce ya zo karɓar rai, Annabi Musa da ya kutube sai da ya zai fita. In ji Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa ya mala'ikan mutuwa duka. An haɗu da mai zafi. Saboda haka ya koma gurin Ubangiji, ya Ubangiji ka tura ni gurin bawanka mai zafi. Musa kenan. Sai Allah ce da malaka da koma ka tambaye shi. Musa idan rayuwa yake so ya nemi sa ya ɗora hannunsa a kan sa ya kifa hannayensa. Iya inda ya rufe gashi to an ƙara masa adadin shekaru. An ƙara masa adadin shekaru na wannan gashin sa. Saboda haka mala'ika ya zo ga Annabi Musa ya ce to Allah ya ce a baka amma ka nemi iya shekarun da zaka sai ce idan sun kare zan mutu, ya ce zan aka ce zaka mutu, ya ce ɗauran a yanzu. To tun daga sannan sai aka koya mala'ikan mutuwa in ma ya zo ba a ganin sa. Kuma mun sha magana mun zo hadisin nan da za a irin wannan zamani da yara matasa suka zama yan zafin kai suna cikin jiyyar mahaifinsu su ga cewa mutum ya zo ake ɗaukar rai zai sai inda ƙarfin sai kare su. To Annabi Musa kenan alayhi salam. Saboda haka shi sa a nan su ta akai fa'ula lahu qawlan layyina.
Ku gaya masa magana shi Fir'auna magana mai laushi, amma haƙƙin sayyidul wujudi sai aka ce jahidul kuffara wal munafiqina. Kuma fa ya Rasulullahi mun san ka da sauƙi da laushi, wato wagalis alaihim. Shi yasa lokacin da aka gama yaƙin Badar, ai manzo Allah ya tambayi sahabbai ya za a yi da waɗannan firsinoni. Sai na Abubakar ya ce ai masa abuwa a ƙyale su su biya fansa. Sai na Umar ya aka ce to kai kuma me ya shawara ka? Sai ce ya Rasulullahi kowa a bashi dan uwansa da ya kusa da shi iyanka shi, ba magana abuwa. Sai manzo Allah iya yabo da sayyidina Abubakar ya ce Allah yana halittar wasu mutane masu sauƙin hali, masu taushin zuciya, zuciyarsu ta fi nono laushi. To ya kai Abubakar irin wannan zuciyar ce. Annabi Ibrahim ma haka yake. Allah yana halittar wasu mutane kuma masu ƙarfi ba sa barin takwana, wanda zuciyarsu kamar dutse take a wajen dukan kafirci. To irin Sayyidina Umar ne, kuma a annabawa irin Annabi Musa ne. Can manzo Allah ya ce da Annabi Ibrahim da Annabi Isa mutane ne masu sauƙi, masu sauƙi, masu sauƙi. In taghfir lahum fa innahu ibadak ko wa man tabi'ani fa innahu minni. Haka Annabi Ibrahim ce ya faɗa, wancan kuma Annabi Isa. To amma maganar Annabi Musa da Annabi Nuhu su ba sa barin takwana. Ka san shi Annabi Nuhu ma ce ya rabbi la tazar ala al-ard min al-kafirina dayyara. Allah ko dan zaren gida kaka bari ko ɗaya. Shi kuma Annabi Musa lokacin da Karuna yayi ta'asa zai kunyata shi, ai ƙasa ce ta ɗiye Karuna, fa kasabna bihi wa bidaril ard, yana cewa zumunci zumunci ya dan uwana zumunci, ya ce ƙasa sai ta cinye shi. Saboda haka nan da idan mun duba wannan wagalul alaihim da Allah ya ce da manzon Allah ya kaurara musu, wannan tagalizi halin annabi ne, wato ake nuna ma mai sauƙi ne, shi yasa aka ce sai ya dan daga kafa. Amara Allah Tabaraka wa ta'ala nabiyahu bil jihadi jihadil kuffar, wato yaƙin kafirai, wa jihadil munafiqin, wa amarahu bil ghalaz, ya ce ya kaurara. Wa hadha al ghalaz, wannan kaurarawa alaihim gare su, ta'limul harb, training ne da ake bayawa a fagen yaki. Ai a fagen yaki ba a cewa tsaya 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 nan gyara kayana, a'a kawai kowa a cikin shiri yake. Shi sa Allah ke tadribin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi maidanil harbi, a fagen yaki. La yusinu illa haza, a fagen yaki ai ba maganar wannan sai ainihin a nuna haka. A fagen rigima ai ba magana ka je ka miƙa ka ba da baki ko? Ai mun faɗi wata kabila sun yi rigima da ɗan Hausa, sun two fighting, kowa ya sha wahala. To ɗaya ɗan kabilar ya fi shan wuya sosai, ya zo yana huci, sai wasu Hausa suka same shi suka ce yanzu dai abin da za in baka son a sake rigimar nan, ka je ka bashi baki, ka je ka bashi baki. To da yake shi ba ɗan Hausa ba ne, kawai sai ya to ga dangadan gadan gadan ya zo kamar zai masa kiss, ya sake naushinsa. Aka ce to ya ce ai caye a bashi baki, a ai ka ga baba shi zuwa ya mika bakin, aka ƙara masa naushi. To ba da baki irin wannan ba. To saboda haka wato a fagen yaƙi babu sauƙaƙawa kafirai, shi yasa Allah ya ce da manzon Allah haka. Wala yunafi anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallama yu'amilu an-nasa mu'amalatan tayyiba. Wannan fa bata soke halin annabi da yake mu'amala da mutane ba. Yujalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa hawa in bahiku bahik. Bata hana cewar annabi dama can mai ɗabi'a mai sauƙi ba ne, nan a fagen yaƙi ake magana. Huwa nabiyyur rahama, shi annabin rahama ne, wa rahimun bin nas, wato rahimun ne, sunan manzon Allah ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. To rahimun ne bin nas kullun gaba ɗaya. Haza khitabun fi maidanil qitali, da kaji an ce annabi ya kaurara a fagen yaƙi ne, allazi la yusunu fihi linun, a nan ba za a ce ka ba su baki ba ko ka lallame su, a'a. Wala tahsunu fihi rahma, ba magana cewa ka ji gansu a nan. La yusunu fihi illa al-ghaliz, sai dai kaurarawa amamal adui ga shi ga ainihin maƙiya. Su'alu, ga tambaya in Shaykhul Islam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama ya'muruhu Allah Tabaraka wa ta'ala bil ghaliz. Shi manzo Allah, Allah yana umurtarsa da kaurarawa, wa ghaluz alaihim da Allah ya ce, Wa Musa wa Haruna ya amuruhuma bil lini, da Musa da Annabi Haruna Allah ya ce sauƙaƙa, cewa fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Aljawabu, cikakken jawabi kamar yadda mun riga mun yi amma karantowa muke, anna Musa kana walizan, Annabi Musa mai kaurin hali ne taba'an adabi'a, fa umira bil lini, shi yasa aka ce ya sauƙaƙa. Fa idza amarahu Allahu bil lini, idan Allah ya umarci Annabi Musa ya sauƙaƙa, fa takalluful lini, wato kallafa masa da ya sauƙin hali, idan mai sauƙi ya kuna mu'tadila, wato zafin sannan da yake da shi to ya ɗan yi ƙasa kaɗan saboda ya tafi wurin Fir'auna, shine abin da ake nufi. Amma wa Rasul sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah ko kana hayyinan, mai sauƙi ne, layyinan, mai laushi. Ba amara Allahu bil ghalib, sai Allah ya ce sauƙi ya kaurara, kaga nan ya dan dago sama kenan, ya dan dago sama, shine idza tukullima, idan aka kallafa masa ya kaurara to zai zama ya dago sama kenan, shine fiyayyen al'amari ne na tsakiya. Khairul umuri awsatuha, duk al'amari mafi alkhairin sa na tsakiya tsakiya. Wannan khairul umuri awsatuha a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisin Mutarrif dan Shikhiri, hadisi na 30,918. Imam Suyuti ya fitar da shi a cikin Jami'ul Kabiri a juzu'i na 3 shafi na 151. Ya riga ya gabata tun a cikin darasi na 30, mun riga mun yi bayaninsa kamar yadda shi mai fito da waɗannan hadisai yake fito da waɗannan magana. Daraballahu mathalan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Wannan aya za ta bayani idan a cikin lamarin kafirai da kuma duk wanda yake ya rafi mutanen kirki amma shi kuma ba na kirki ba ne. Wannan kusacin nasa da mutanen kirki ba za su amfanar da shi komai ba. Sai Allah ya buga misali dangane da tawagar kafirai, a cikinsu an samu wasu kafirai waɗanda mata ne amma annabawa ne suka aure su kuma suka cuci annabawan. Kusacinsu ga annabawan bai amfanar da su komai ba. Allah ya buga wannan misali. Kuma yadda za a samu idan ɗa ya zama na kangararre, ya lalace, ya sabawa Allah, ya bujire, ko da iyayensa mutanen kirki ne, wannan kirkin na iyayensa ba za su amfana da komai ba. Allah ya kawo misali da annabi Nuhu da ɗansa Kan'ana, kamar yadda karatu zai zo a nan gaba. Sannan idan ya zamana wato al'umma suna cikin lalacewa amma a zamantakewa sai suka raɓi na kirki, to a duniyan can akan iya musu wani abu na kirki albarkacin haɗuwarsu da na kirki. Amma shi ma fa na kirkin in ya haɗu da na banza kuma halin na banza ɗin zai iya shafarsa. Wannan kuma sai Allah ya kawo misalin Annabi Musa da Haruna da mutanensu kangararru da suka yi ɓatan kan nan shekara 40. Shekara 40, 40 sanatan yatihuna fil ardi. Shekara 40 suna ɓatan kai wato a inda aka ajiye su wajen ƙasar Jababirawa. Amma a cikin shekara 40 ɗin, saboda darajar Annabi Musa da darajar Annabi Haruna, rigunansu ko datti ba sa yi, su gaba ɗayansu, da su Annabi Musa ɗin da haka garan kangararren mutanen, su sun ci albarkacin su Annabi Musa. Rigarsu ko datti ba ta yi. Sannan abinci, special abinci ake kawo musu, da ɗan shila soyayye da Maltina misali, ko Coca-Cola ko Fanta ko Mirinda ko ma duk wani dai abu, taranjabil ake kiransa. An gane yayi. Amma sakamakon batan kan kuma fa har sa Annabi Musa ake yi, su ma su ɗanɗana. Kaga can mujirman can waɗannan ya shafi waɗannan, kirkin waɗannan ya shafi waɗannan. To wannan a rayuwar duniya kenan. Amma a lahira kam ba a haka. Shi yasa Allah ya kawo labarin waɗannan mataye Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daraballahu matsalan, Allah ya fa ya buga misali lilladina kafaru, ga waɗanda suka yi kafirci. Wannan misali ne da Allah ya kawo Alqur'ani dangane da kafirai. Imra'ata Nuhin, Allah ya kawo misalin matar Annabi Nuhu, sunanta Wahila, da ha babba ake rubuta sunanta, Wahila sunanta. Saboda haka ‘yan uwanmu almajirai, kada mutum ya rubutu a allansa ko ya ji wannan labari ya sanya wa ‘yarsa Wahila, domin akwai irin waɗannan yana kasancewa a da a cikin mutanenmu. Kawai abin da zai gani ya yi daidai da ra'ayinsu sai ya zamana suna sawa ‘ya'yansu sunayen da ba fassara ta ma'ana. To Wahila sunan kafira ce, matar Annabi Nuhu. Allah ya ƙara mata azaba. Wa marata Ludin, sai kuma wata kafira ma, ita ma an buga mata, an buga lissafi misali a kanta. Wa ismuha Wa'ila, sunanta Wa'ila, waccan Wahila, wannan Wa'ila, waccan da ha'un, wannan da ainun. Kanata sun kasance ta sinatul asma'i ne. Kanata sun kasance ta hata abdaini, ƙarƙashin bayi guda biyu na Allah, annabawa ne ma kuma manzanni ne, manzanni ne. Duk da yake a bisa an risalar Annabi Lutu akwai ƙaulani, saboda sun yi zamani ɗaya ne da Annabi Ibrahim. Shi dai a annabi yake shi Lutu, an gane ko? Saboda sun yi zamani ɗaya da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ne manzan zamanin, amma shi annabi ne shi Annabi Lutu. Kamar a ce wannan shugaban ƙasa ne, wannan gwamna. Yawa, domin ko lokacin da baƙin nan za su je su hallaka mutanen Annabi Lutu, ai gidan Annabi Ibrahim suka fara zuwa, in ba manta ba. Suna zuwa da yake mutum ne buluniya shi Annabi Ibrahim. Allah ya kafa hujja ma a irin wannan, in bawa ya je lahira ya ce talauci ne da neman masara da neman hatsi da neman rufin asiri ya hana shi bin Allah, sai ce, sai Allah ce ta yi baka fi Annabi Isa rashin abin duniya ba. Shi Annabi Isa ko ɗaki bai yi ba a duniya, ba shi da gurin kwana, duk inda dare nan garin sa yake. In aka ce ba ka yi shimfiɗa ba, ya ce ai Allah ya yi min ƙasa tun kafin zo, shimfiɗa ta kenan. Fulo fa sai ce dutse ya isa, da shi yake fulo. Sai Allah ya kafa hujja da Annabi Isa ya ce kai baka bi Allah ba, talauci ba hana abu Allah. Idan kuma mutum dukiya ce ta masa yawa da lissafe lissafe da karɓar waya nan karɓar waya nan, bai bi Allah ba, ya je shi Allah ai dukiya ce ta min yawa, hankali na ya tashi, abubuwa sai ce kai baka kai Annabi Ibrahim ba. Annabi Ibrahim karnukan sama gwalagwalai yake musu na dam ya rataya musu. Kare kurin na kiwo sai ya masa rataye na gwalagwalai. Har ake tambayar sa ya kake, aka yi cewa saboda duk inda muka tashi nan muke barinsa, saboda kada ma a gane duniyar wata abaci. Shi Annabi Ibrahim ya kai matsayin da kayi sallama assalamu alaikum, kafin kai aune ya sa an yanka ma mariki, an babbake maka, an kawo ma balangun bajimi zai ba ka ci iyacinka. Haka Annabi Ibrahim yake yi. Kaga yayi mala'ikun gidansa suka tafi, suna zuwa yayi musu balangun bajimi, sai ga wannan ya kallo wannan, wannan ya kallo wannan, sai ya shiga cikin tsoro. Kai ko ba mutane ba ne? Suka ce kwantar da hankalinka, mu wucewa za mu gurin Ludu, saboda mutanen garinsa sun zama fitinannu, za mu hallaka su. To ita wannan Wa'ila din daman halinta duk lokacin da samari suka zo sai ta maza ta hura wuta, idan da daddare ne sai a gano haske. Waɗannan fitinannun da suke lalata da maza in sun gano wannan haske inda daddare ne sai su zo. In ya ce ku kar ku kusaci mazan nan, ka ce kai baka san mun hana ka irin wannan baka san mu ba mu da sha'awa ga mataye, baƙin nan naka dai su za mu lalata da su. Saboda haka waɗannan baƙi na gurin Annabi Ibrahim da ba su ci abinci ba, sai suka ba shi labarin ma matarsa za ta haihu, ita sai da Saratu ba Hajara ba. Daga nan suka to gurin shi Annabi Lutu, kuma suna zuwa wannan Wa'ila ta yi musu sayinin ɗin da suke so su gane. Suka zo suka ce da Annabi Lutu su waɗannan kakka damu. Saboda haka dai ala ayyi halin waɗannan mata su Allah ya kawo misalin su kafirai ne, ya zama wa'azi. Gwamnati Lutin kana ta tata baini min ibadina salihaini, suna ƙarƙashin bayinmu mutanen kirki guda biyu. Zaujatun linabiyin min anbiya illa, kowace mace ce ta annabin Allah daga annabawa.
Abdun min ibadillahi as-salihin. Fa kana ta maska hayyace su fi dini, a cikin yaɗa addini. Iz kafarata, tunda su sun zama kafirai. Kana timra'atu nuhin, matar annabi Nuhu tana yawan faɗa ne qaumihi, ga mutanensa kangararru, wanda ya yi shekara 950 a cikinsu. Amma in sun waɗancan sun to mutuwa sai su yi wasiya kada a sallama annabi Nuhu. A shekara 950 ɗin nan mutum huɗu ne kawai suka musulunta, ko mutum 40 ne suka musulunta. Iya ƙololuwa mutum 80, bai samu mutum 100 ba a shekara dubu ba, mutum 80 ne. Saboda haka daga ƙarshe Allah ya ce babu wanda zai sake imani sai wanda suka yi imani kawai. Shine wato me halinta, kullum tana bin mutane tana cewa innahu majnunun la taltafitu ila ma yaqulu. Tana cewa mai gidana ne, na san halinsa, ne na zauna da shi da dadewa, kar ku wai ga abin da yake faɗa, yana da tabin hankali. To kun tunda mace ta ba da shaida, ai take zaune tare da shi. To wannan shi yasa ta zama kafira. Wa mar'atu lutin, ita matan Lutu kuwa, Lutu kaga shi a annabawa waɗanda Allah ya turo babu wanda aikin mutanensa kaɗai suka jaza wa sunan matsala. Sunan yana nan a suna, mun sha wannan bayani. Kamar yadda za ka sa ɗa Ibrahimu, Ibrahimawa nawa ne yanzu a duniya? Eh, kamar yadda za ka sa Yaqubu, ai annabi ne, babu Yaqubu da yawa a duniya? Salihu ba, Yunusu ba. To amma a duniya a yanzu kwata-kwata babu Lutu. Kuma ba haramun ba ne mutum ya haifi ɗa ya sa masa Lutu. Su ayyukansu ne luwaɗi, amma fa sunan yana nan, sunan annabi ne. Amma saboda ta'asassu har sunan sun shafawa. Eh, amma shi yana nan a annabi. Duk duniya yanzu, astaghfirullah alazim, kai dai baka taba jin suna a haifi ya jariri a zo raɗawa a masallaci ko a ƙofar gida a ce yanzu dai wannan jaririn mun sa mana suna Lutu. Wai yin hakan ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, sai dai gashi ba a yi. Amma wala Allah mai jin karatun nan ko da ba nan gaba da gaba yake ba zai iya gyarawa. Misali sai wani ya ce a ai ga sunan manzon Allah nan da yawa, akwai irin su Muhammad al-Amin, sunan da waya su ba ke. To muna lissafawa sunan da ake sawa za ku yi wannan sunan har mun daina lissafi, har alƙalma sun ɓaci. Kaga dai sunan Muhammad al-Amin, ko irin su Bashir, su Tayyib, da sauransu. Yawa, to saboda haka Ludu, Allah ya ƙara yadda gare shi. Sunanta kenan Wa'ila. Ta dullu qaumahu, tana nuna mutane, tana nuna wa mutanensa kangararru ala adyafihi, absa baki, idza nazalu bihi laylan, idan sun zo gurinsa da daddare, bi iqadin nari, sai ta kunna wuta a gano haske. Wa naharan, idan kuma da rana ne, sai ta bitta da khini, sai ta tada hayaki domin za a gano hayaki. Amma khiyanatu a nan, Maulana Shehu Islami yayi difa'i akan karatunmu na bayan na jiya. Mun kawo karafin sai da Aisha saboda kiyayya ta kafirai da munafukai, musamman munafukai sai da suka jefa shubha gidan manzon Allah, suka ce sai da Aisha ta yi lalata. Ai mun kawo wannan. Allah ya saukar da suratul Nuri, ya dinga kuɓutar da ita, ya dinga kuɓutar da ita, ya dinga wanke ta a cikin suratul Nuri. To saboda haka sai Shehu Ibrahim a nan ya ce da aka ce matan annabawa guda biyu sun ha'ince su, ya ce da iya wannan halin ne kaɗai. Ɗaya tana cewa mijinta mai taɓin hankali ne, ɗaya tana kirawo masu ɓarna gidan mijinta. Ya ce amma ba zina suka yi ba. Allah bai taɓa haɗa annabi da mace mazinaciya ba a cikin shari'a. To tunda annabawa ne, ballantana shugaban annabawa. Fi shara'il anbiya'i kullum, a cikin dukkan shari'o'in annabawa. Fal khiyanatu fil aya innama qawlu zawjatu nuhin inna nuhan majnun. Kadai dai magana da take kenan cewa yana taba hankali. Wa qawlu wa ila zawjatu lutin tu'allimul kuffar bi maji'i dhuyufi. Kadai dai ita matar Lutu Wa'ila tana sanar da kafirai ne zuwan baki inda Lutin, a gurin annabi Lutu. To saboda haka a kasancewarsu suna ƙarƙashin Annabi sai ake kwankwasar matan duniya gaba ɗaya. Kada kina ƙarƙashin mutumin kirki, mutumin arziki, amma ke fitinanniya ce. Idan kika ƙi bin Allah, kar ki je lahira ki ce ai mijinki yana aljanna ku haɗu. A'a, kin zama lalatacciya. Saboda ga matan annabawa ma, su annabawan na Allah ne, amma mata su mutanen banza ne. Saboda haka shine anan Allah ya ce falam yughniya anhuma, ba su wadata daga waɗannan daraja da Allah ya ba su ba. Min Allah shay'an, ba za su wadatar da su komai a gurin Allah ba su annabawa. Ma'ana ba za su yi musu maganin azaba ba. Amma kaga matan manzon Allah ai duk yan aljanna ne. Wakila za a gaya musu ma udkhulan nar, shine wakila dukhulan nar, ai wakila za a gaya wa wa'ila da wahila udkhulan nar, ku shiga wuta, ma'ad dakhilina, tare da masu shiga su ne kafirai. Misalin nan cewa mace ta sani idan tana ƙarƙashin mutumin kirki ce ƙwari ta zama mutuniyar kirki, kada ya zamana ta zama lalatacciya. Ga annabawa an yi magana a kansu. La yanfa'u zawjatan tukhalifu amr Allah, mutum kasancewar mutum na kirki ne ba zai amfanar da matarsa wacce ke saba umarnin Allah ba. Ko tukhalifu dinin Allah fi shay'in, ba zai amfana.